Hijiran manzon Allah da ce musulmi suka zaɓa da cewa ai kalanda da ita. Da haka musulmi, ku riƙe kalandar musulunci, ku jefar da kalandar Turawa, arna, Kiristoci, domin ko a cikin addinin su babu tsarinta. Na biyu, sunayen watanni tun daga February ko January har zuwa Disamba, in ka duba za ga sunayen gumaka ne wanda ake bauta wa inda ba Allah ba, da sunayen wasu sarakuna manya a cikin su. Dan me za ku bar watannin ku na musulunci? Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hujjoji wanda sun zo akan su a cikin Qur'ani, inna iddatash shuhuri inda Allah. Hadisai sun zo da dama, manzo Allah ya faɗa wannan sunaye na watanni wanda ake bauta Allah a cikin su. Sannan mu watannin musulunci suna da alaka da ayyukanmu na ibada. In ba mu san su ba, sai ayyukanmu da dama su ɓace. Kaga aikin hajji a cikin wayannan watannin musulunci ake yi. Zakka da wata musulmi ake ƙirga ta, ƙirga lokacin da ta yi ta zama ta samu, aka samu nisabi, da lokacin ake fitar da zakka. Azumi da tsarin wannan, idda ta mata, ila'i da wane ne da sauransu, duka da tsarin kalandar musulunci ake yi. Haka idan muka wautar da kalandar musulunci, muka manta da ita, da za mu manta da ayyukanmu na ibada da dama. Da haka mu lizimci wannan kalanda ta musulunci, mu jefar da kalandar arna, kafirai, Kiristoci.